Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan littafi mai albarka na littafin Khulqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad, wanda wannan shine darasi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 23 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 6 ga watan 8, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, a ɗauko safiya ɗanka aji don ba bai da caji sosai. Idan ana tare da mu, a har yanzu dai muna cikin khasa'isul akhlaq fil Islam, wanda muna jin abubuwa da ya kawo a wannan ɓangare. Mun ji khasisa khasisa har guda guda huɗu. Satin da ya gabata mun ji alkhasisatul rabi'a, alwasatiyya, at-tawazun. A yau insha Allah, daga cikin abin da ya kawo na alkhasisatul khamisa alwaqi'iyya. Alkhasisatul khamisa alwaqi'iyya shine sifa ta biyar, ɗabi'a ko sifa ta biyar. Ma'ana waqi'iyya shine abin da yake afkuwa a duniya baki ɗaya. Wa hadhihi al-akhlaq laysat khiyaliyan aw awhaman la athara lahu fil waqi' al-mahsus. Malaki cewa wa hadhihi al-akhlaq, waɗannan ɗabi'u da ake ta magana a kansu, laysat khiyalan, ba wai khiyal ba ne, abinda ake riya shi ko abinda ba a ganin sa ake riya shi, au awhaman, ko kuma abinda yake wahami, la athara lahu fil waqi' al mahsus, wanda ba shi da wani gurbi a cikin abin da yake afkuwa wanda ake iya jinsa ko ake iya ganinsa. Wala sha'ana lahu bil afradi wal jama'ati kama narahu fil akhlaqi inda Ruman. Yake cewa kuma yawai ya kasance ba shi da wani sha'ani, ma'ana sha'aninsa bai shafi afrad ba, ɗaiɗaikun mutane, wal jama'at, da sauran kuma jama'a gaba ɗaya, kama narahu fil akhlaqi inda Ruman, kamar yadda muke ganin sa a cikin ɗabi'u na wajen mutanen Ruman. Yace bal innal mu'mina mudalibun biha, yace shi mumini ana neman sa da waɗannan abubuwan ya aikata su. Me kenan? Waɗannan ɗabi'u da ake ta magana, kyawawan ɗabi'u, ana nema daga mumini ya kwatanta su, ya aikata su. Musabun ala fi'iliha, mu'aqabun ala tarkiha, zai samu lada akan aikata su, Sannan kuma za a yi masa uquba akan barinsu. Su kyawawan ɗabi'u ba wai khiyal ba ne, waqi'iyya ne, abin da yake afkuwa ne a gan shi a aikace, a gan shi a cikin rayuwa. Wa qad shahada al-alimu akhlaqa salafina wa lam yunkirha ahadun lal qudama walal muhaddithuna minhu. Yake cewa masani daga cikinmu ya halarci, mana ya halarci wasu daga cikin ɗabi'un magabatanmu, mana ya riske su. Ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda ya inkari a kansu, daɗaɗɗu na can baya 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 kenan, da kuma wanda suka zo daga bayansu, wanda suke na zamani kenan, muhaddisu wanda suke da a zamani da suka zo, ba wanda ya inkarin wannan ɗabi'u na bayan Allah wanda suke na ƙwarai. Saboda haka wannan yake nuna maka cewa waɗannan ɗabi'u waƙi'iya ne, abin da yake afkuwa ne, ya kamata a ce ana ganin su a cikin rayuwar mutane da kuma ɗabi'arsu. Sai kuma alkhasisatu sadisa almathaliya, sifa ta shida shine kwatantawa, wacce ake kwatantawa. Wa akhlaqul islam ammatan tatamayyazu bil mathaliya. Wa ajla al akhlaq al islamiyya allati yattadihu fiha al mathaliya khuluqul ithar. Malam yake cewa ɗabi'un musulunci gaba ɗayansu ana iya tantance su ne ta hanyar kwatantawa. Idan ba a kwatantawa, ba za a iya tantance wannan ɗabi'a ce ta musulunci ba. Shi musulunci koyaushe abin da yake koyarwa shine aiki, a aikata, a nan za a gane ɗabi'ar musulunci wajen aikatawa. Wa ajlal akhlaq al-islamiyya allati yattadihu fiha al-mathaliya khulqul ithar. Wale ke cewa mafi ƙololuwa, mafi girman ɗabi'u na musulunci wanda ya kwatantawa yake bayyana a ciki, wanda misaltawa yake bayyana a ciki a fili, shine khulqul ithar, ɗabi'a ta fifitawa. Fifitawa ana fifita buƙatar ɗan uwanka akan taka, shine isar. Ka dinga jin ɗan uwanka zaka iya bashi abu, kai ka haƙura, ko ka raba biyu ka bashi rabi. Shine aka ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai suna isar, fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu. Malam sai yake gaya maka a nan cewa ɗabi'un musulunci dukkaninsu ababen misaltawa ne. Sannan kuma mafi girman ɗabi'u na musulunci wanda yake bayyana, wannan misaltawa take bayyana a ciki, shine ɗabi'ar wannan fifitawa. Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wal mathaliya wadihatun fi khulqil afwi was safah. Malaiki cewa wannan ɗabi'a ta misaltawa tana fitowa fili a cikin ɗabi'un afuwa da kau da kai. Ɗabi'a ta yin afuwa da kau da kai, wannan yake nuna cewa ɗan adam yana misalta ɗabi'u na musulunci kenan. Allah yake cewa wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Bayan Allah ya sifanto ko ya sifanta sifar muminai da aka ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Aka ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, sai aka ce wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas. Allazina yunfiquna fis sarra wad darra, sifofin mu'mine su ne wanda suke ciyarwa a kowanne hali, halin farin ciki, halin bakin ciki, halin kaza. Sannan wal kazimina al ghaiza, masu haɗiye fushi ne. Idan sun yi fushi, wani ya ɓata musu, kowaye daga cikin nau'in halittu, suna haɗiye wannan fushin, suna danne shi. Wal afina anin nas, sannan kuma masu afuwa ne ga mutane. Ana son mutum ya zamto mai control ɗin zuciyarsa.
Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba wai jarumi ba ne wanda ya kware wajen dambe, wajen kada mutane, wajen dukan mutane, wajen kaza. Wannan ba shine jarumi. Innama shadidu allazi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Jarumi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi, ya iya control ɗinta, ba zai barta ta yi abin da ta ga dama ba, zai riƙe ta, zai damƙe ta, zai daure. Shine wal kazimina al ghaiza. Wanda yana daga cikin mathaliya fa wadiha. Wal kazimina al ghaiza, sannan wal afina anin nas, masu afuwa ne ga mutane. In sun haɗiye fushin, to za su yi wa mutane afuwa akan abin da suka aikata musu na kuskure. Al'afu shine kai afuwa akan abin da ya wuce, ka manta da shi, a manta da shi kaman ba a yi shi ba. Kai mutum afuwa, a dawo a ci gaba da mu'amalat. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Allah yake cewa idan aka yi muku uquba da wani abu, to ku yi uquba da misalin abin da aka yi muku uquba da shi. Ana nufin idan wani ya ɓata muku, ko wani ya zalunce ku, ko wani ya muku abin da bai kamata ba, to ku yi, in ba za ku iya haƙuri ba kenan, ku yi masa irin kwatankwacin abin da ya yi muku nan. Guda ɗaya ne, ku yi masa guda ɗaya. Guda biyu ne, ku yi masa guda biyu. Shi yasa aka ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Kaga shine abin da kai, aljaza'u min jinsil amal ke, abin da kai shi za a yi maka. To a nan Allah yake cewa idan aka yi muku wani abu, idan za ku rama, ku rama kwatankwacin abin da aka yi muku na wannan munanawar ko abin da aka yi muku. Wala in sabartum, Allah ya ce amma idan kuka yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, wannan shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Yin haƙurin shi yafi, ba ramuwar ba. Wannan yake nuna maka kwatanta ɗabi'un musulunci shine a dinga ganin su suna naso a cikin ɗabi'arka, a dinga ganin su suna, ana ganin su a aikace a cikin rayuwarka. Kamar yadda ake magana cewa nan in wani ya maka abu, za ka iya ramawa in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kwatankwacin abin da ya ma. Idan kuma za ka yi haƙuri lokacin da kake da ikon ramawar, haƙurin shi ya fi alkhairi ga masu yin wannan haƙurin. Wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce: wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Allah ya ce ga wanda ya haƙuri ya yi afuwa, lallai wannan yana daga cikin mafi girman al'amura, yin haƙurin da afuwa a lokacin da wani ya yi maka wani abin da ba shi kenan ba, a lokacin da wani ya maka abin da yake mara daɗi, ko ya saba maka, ko ya cuce ka, ko ya zalunce ka, to amma sai kai haƙuri akan wannan abu, kai masa afuwa, ka yafe masa. Wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafur. Kaga shine afuwa da gafara. Wa fi haza dar'un lisayyi'a bil hasana. Malaki to a cikin wannan akwai tunkuɗe mummunan aiki ta hanyar mai kyakkyawa, shine wala in sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. In an maka mummuna, shine dar'un lisayyi'a, dar'u sayyi'a bil hasana. Idan mutum ya maka mummuna aiki, to ƙoƙari kai masa kyakkyawa. Ko da shi kullum ƙoƙarinsa koyaushe ya muna nama, kullum ya ɓata ka, kullum ya zalunce ka, kullum ya maka kaza, to kai ka danna zuciyarka.
Kai ta mu'amalantarsa da mu'amala mai kyau, wataran da kansa zai dinga jin kunyarka, da kansa zai gyara ɗabi'unsa, ya daina neman ka da sharri. Idan mutum yana neman ka da sharri da zalunci da wani abu, to kai ƙoƙari ka danne zuciyarka, ka kai zuciyarka nesa, kada ka mu'amalance shi da irin wannan. Kai ne a sama, domin sifar haƙuri da afuwa ba wai don baka da ikon ramawa ba, ba wai don baka fi ƙarfin wanda ya maka ba. A'a, wannan daraja ce, girma ne. Ɗabi'un magabata kenan, wanda ƙarami wanda yake ƙasa da su a daraja da matsayi da komai ya yi musu wani abu, amma kuma su ƙyale shi. Wannan shine daraja fa. Ba wai ka nuna rashin haƙurinka da cewa sai ka ɗau fansa ba. A sa'ar ka ce sai ka ɗau fansa akan wani wanda ya maka, alhalin ƙasa yake da kai a komai, a ilimi da kuɗi da daraja da waye, to in kai wannan ka faɗo. A Manzo sallallahu alaihi wasallam mun sha karantawa a cikin ɗabi'unsa, za ga wasu ƙauyawa sun zo sun masa ɗabi'u marasa kyau da maganganu da waye, sahabbai za su yi kansu, sai ya ce a ƙyale su. Daraja shine kai mai daraja ka nuna darajarka akan wanda ya zo maka jafa'i ko abin da bai kamata ba. To sai ka danne zuciya, kar ka zama irinsa, domin wanda yake mara hankali ko wanda yake mara ilimi ya zo ya maka jahilci, to kakka biye masa a cikin jahilcin nasa. Kai nuna iliminka a wajen. Kaman kare ne haushi, sai ka biye shi kai haushin kai ma, haka ba za ka biye shi, sai dai kai kaman baka ji ba. In ka biye shi kai haushi, kai ma ka zama wannan kar. To haka ake so. Mala yake cewa min a'jami ma qara'atu fi mathaliyati al-ihsasi bil akharin. Mala yake cewa yana daga cikin mafi mamakin abun da na karanta na daga cikin abun da yake misalin jin afuwa ga wasu mutane na daban da kuma mai kwatanta ɗabi'u masu kyau ga waninka. Ya ce yana daga cikin mafi mamakin waɗannan kisoshi da za mu karanta, a buɗe kunne da kyau. Kisoshi ne masu ban mamaki da kuma nuna tsoron Allah da darajar waɗannan mutane. Ya ce anna rajulan tazawwaja mar'atan. Wata kissa ce, an yi wani mutum, wannan mutumin ya auri wata mata. Falamma dakhalat alaihi ra'a biha jadri. Lokacin da matar ta shigo wajensa, lokacin da aka kawo ta a matsayin amarya an tare, to sai mata ta shigo wajensa, sai ga a jikinta, fatarta akwai cututtuka, cutar fata haka, jadri ake cewa, kaman me yake da suna, baras haka, fiturta da sauransu, duk fatar ta alalace. Sai ga a jikin wannan matar da ta shigo, amaryarsa, ranar da amarya ta zo ta tare. To me abin mamakin? Fakala, sai ya ce ishtakaitu aini. Da ta shigo sai ya ce to ina ciwon ido yake amarya, idanuwa na ciwo suke. Kuma kala, sannan sai ya ce fa'amaitu, sai na makanci dalilin wannan ciwon idanun nawa. Fa ba'ada 20 sana matat walam ta'lam annahu basir. Saboda haka bayan shekara 20 duk suna zaune da wannan amarya fa, ya ce mata dama ai ciwon ido yake, ya makance ma shi bai da ido. Saboda haka bayan shekara 20 sai ta mutu wannan matan. Bata taɓa sanin cewa mai gani ba ne, bata taɓa sanin cewa yana gani ba. Faƙila lahu fi zalik, to sai aka ce da shi a game da wannan abun da ya aikata. Faƙala, sai ya ce karihtu an yi hazana ha ru'yati lima biha. Faƙila lahu, aka ce sabaqatil fataya. To sai ya ce dalili kuwa shine bana na ji cewa bana son ta ganni ko in ta ga cewa na fahimci abin da yake tare da ita, na ga wannan cutar, wannan ya ƙona mata. Saboda haka sai na gaya mata cewa ba na gani, na makanci. Wannan fa shine hikima fa da ya sa ya ce dalilin da kuka ji na ce wannan matar tsawon shekara 20 da muka zauna da ita, tun ranar da aka kawo ta na ce mata ni makaho ne, saboda kar ta ji a ranta baƙin cikin idan na ganta tana da wannan cutar fata a jikinta, in gani wannan ya ƙona mata. Da haka sai na ce mata ba na gani, ni makaho ne.
Har tsawon shekara 20 sai da ta mutu bata taɓa sanin cewa yana gani ba. Sai aka ce sabaqatul fatayan ko sabaqatul fatayan ana nufin cewa ya tsera sa'a shi wannan bawan Allah, sabaqa fil fadl, kamar yadda Laraba suke faɗa wannan magana, sabaqatul fatayan, ya tsera sa'a a wajen irinsa shi wannan bawan Allah. An ji wannan? Wannan me yake nuna maka? Ɗabbaka ɗabi'a mai kyau ta musulunci a aikace, masaliya ke a dinga ganin abin a aikace. Gashi matarsa ce, a lokacin da ya aure ta bai kyare ta, ya ce kai an cika mu ko kai wannan mata kaza kaza, ba a yi mun bayani ba, waye waye. Wannan fa shine fa amfanin karatu fa, mu dinga karatu muna aiki da shi. Ko da ka auri mace wacce take da wani abu wanda yake aibin bai kai ya kawo ba, dole kowa bai cika ba fa, kai ma baka cika ba, ita ma bata cika ba. In ka ga wani abun na aibi kai haƙuri da shi, kanka ce sun cuce ka, iyayenta sun cuce ka, an ha'ince ka, an yi kaza, a bai kamata. To da haka wannan bawan Allah duk bai san tana da wannan cutar ba, sai da ta zo sai ya gani, sai ya nuna ma bai gani ba, dan ma kar ta ji bakin cikin cewa ya aka yi ma suka ɓoye masa, sai yanzu ya gani. To sai ya ce masa ai, ya ce mata ai makaho ne ma baya gani, dan kai kuntata mata ta ji damuwa a cikin zuciyarta. Har tsawon shekara 20 sai da ta mutu ba ta taɓa sanin cewa yana gani ba. Aka tambaye shi ya ce dalili ko shine dan kar ta ji wannan ɓacin ran. An ji wannan ko? Na biyu, wal masaliya fil hilmi naraha fi hazal mawqif. Yace sannan za mu ga kwatanta ɗabi'ar musulunci a cikin juriya, a cikin juriya da za mu gani a cikin wannan kissar da za a kawo. A ƙila lil Ahnaf bin Qais, an cewa Ahnaf bin Qais, mimma ta'allamta al-hilm, daga wajen wa ka koyi juriya da haƙuri? Aka tambaye shi, domin kissar da zai bayar a nan zai nuna maka mutum ya zamto mai juriya da haƙuri a rayuwarsa. Kala sai ya ce min Qais bin Asim, shi wannan bawan Allah Ahnaf bin Qais ya ce na koyi juriya da haƙuri ne daga wannan bawan Allah da ake ce masa Qaisu bin Asim. Ƙila wa ma balaga min hilmihi, to sai aka tambaye shi aka ce menene abin da ya kai matuƙa na daga abin da yake haƙurinsa da juriyarsa, ka ba mu labari abin da ya kai matuƙa na haƙurinsa da juriyarsa wannan bawan Allah. Qala al-Ahnaf, sai Ahnaf yake cewa bainama huwa jalisun fi darihi iz atatu jariyatun lahu bisafut alaihi shawa fasaqada as-safudu min yadiha fawqa ala ibnihi, fawqa ala ibnin sagirin lahu. Ku saurara. Ahnaf yake cewa lokacin da yake zaune a gidansa, shi Kaisu bin Asif, lokacin da yake zaune a gidansa, sai ga wata baiwa tasa ta zo wajensa da wani abu da ake ce masa safut. Aka ce safut shine wani ƙarfe da ake gasa nama a jikinsa, to shine safut. To ta zo da wannan ƙarfen a hannunta wanda a kansa akwai nama soyayye, ita wannan baiwa Allah. To sai wannan ƙarfen soya naman sai ya faɗi, ya kuɓuce daga hannunta ya faɗi, sai ya faɗa akan wani ɗa nasa ƙarami, kuma yaron sai ya mutu. Famata fil hal, a take nan wannan yaron ya mutu. Baiwarsa ce fa mai masa aiki a gida fa, ta zo da ƙarfen da ake gasa nama a jiki, tana gaggawa tana sauri, saboda haka wannan ƙarfen ya kuɓuce daga hannunta, sai aka yi rashin sa'a sai ya faɗa ga wannan yaron mai gidan nata, kuma yaron a take nan ya mutu. Fa khafatil jariya khawfan shadidan, saboda haka sai wannan baiwar ta ji tsoro, tsoro mai tsanani. Ubangidanta ta kashe masa ɗa, Wanda irin hukunci zai ɗauka? Faƙala laha Qais, sai Qais bin Asim yake cewa da ita: la ta khafi, kada ki ji tsoro, anti hurra liwajhi Allah ta'ala. Yace kai, ki je ma na yanta ki kawai saboda neman yadda Allah madaukin sarki, ba abin da zan miki, je ma na yanta ki. Baya da wancan abin da ta yi masa fa, ta kashe masa ɗa da ƙarfi na gasa nama, tana ta jin tsoro, tana ta zulumi, me zai mata, wannan hukunci zai ɗauka a kanta? Sai ya ce kar ki ji tsoro, ki daina damuwa, ki je kawai na yanta ki ma saboda yadda Allah. Wa haza mislu mathali fil judi was sakha. Wannan yake nuna maka yanda bayan Allah suke mu'amalantar ‘yan uwansu mutane da halittu gaba ɗaya da kyakkyawar ɗabi'a. Kaga yana da iko a kanta, wanda shine fa mathaliya ɗin da ake magana, mathaliya wadiha, cewa wanda kake da iko a kansa ka ɗau mataki a kansa, kai masa afuwa, ka ɗauki ba kowa ba ma'ana wannan a al'amarin da ya maka ba komai ba ne. Wannan ya kai ƙololuwa wajen juriya da haƙuri na wannan bawan Allah Kaisu bin Asim, yanda ya wa wannan baiwa Allah jariyarsa, baiwarsa afuwa akan wannan laifi da ta yi masa na kashe masa ɗa, kuma har ya ‘yanta ta ma ya sallame ta. Sannan abu na uku, wa haza mislu mathali fil judi was sakha. Sannan zai kawo maka kuma misalin, ya ce wannan misali ne a cikin kyauta da karamci, shi ma da za a kawo maka na Qaisu bin Sa'ad bin Ubada. Yake cewa kana Qaisu bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu min al-ajwad al-ma'rufiyin. Malai yake cewa Qais bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu ma ya kasance daga cikin masu kyauta sanannu, wanda an san su da kyauta, sun yi suna wajen kyauta, shi wannan bawan Allah, wannan sahabi. Hatta annahu marida marra, har sai da wata rana ya rashin lafiya shi Qaisu bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu. To da ya rashin lafiya, fastabada'a ikiwanuhu, yana daga cikin mafi kyauta wanda suke sanannu, har sai da wata rana ya rashin lafiya kamar yadda na faɗa, fastabada'a ikiwanuhu fil iyada. To ana nan sai ‘yan uwansa suka yi jinkiri wajen kawo masa ziyara, wajen duba shi. To wannan jinkirin da suka yi, fasa ala anhu, sai ya tambaya a kansu wannan ‘yan uwansa, ya ce gashi na yi rashin lafiya, shiru shiru, ‘yan uwana ba wanda ya zo ya duba ni. Faƙalu, sai suka ce innahum kanu yastahayuna mimma laka alaihim min ad-dayn. Sai aka ce masa ai suna jin, sun kasance ai suna jin kunyar ka ne saboda abin da yake naka a kansu na bashi, ma'ana saboda bashin da yake a kansu wanda suka karɓa daga wajenka. Saboda haka sai suke jin kunyar su kawo maka ziyara ka gansu ba su biya ka wannan bashin ba. To dalilin da yasa ‘yan uwansa duk sai suka ɗauke ƙafa. Ya rashin lafiya, ya ga ba kowa, sai ya tambaya, aka ce ai saboda bashin da suke kake bin su suke jin kunyar su zo. Faqala, sai ya ce akhazallahu ma lam yamna'ul ikwana min ziyara. Ya ce Allah ya tabar da dukiyar da za ta hana ‘yan uwa ziyara. Wannan dukiya in dai haka ne, dukiyar da za ta hana ‘yan uwa ziyara, to Allah ka tabar da ita. Thumma amara munadiyan yunadi, sannan sai ya umarci mai kira yana kira, mai shela yana shela: Man kana liqaisin alaihi malun fa huwa minhu fi hil. To sai umarci mai kira yana kira, ya ce duk wanda ya kasance akan Kaisu yana da wata dukiya da ya karɓa ko bashi, to Kaisu ya ce a sanar da shi ya wanke shi, ya yafe masa wannan dukiyar tasa da bashin da yake binsa. An gane ko? Aka sami mai shela yana ta bi yana sanarwa, yana ta bi yana ta sanarwa, tunda lokaci ne ba irin na wannan abun da za a sadar da kaman waya da sauransu, sai dai a ta bi ana shela. Ya sa mai shela yana cewa duk wanda yake da bashi a kansa na Kaisu, to Kaisu ya ce a sanar da shi ya yafe masa, a sanar da shi ya yafe masa. Yayi ta bi, yayi ta bi. Aka ce fama amsa hatta kusirat atabatu babihi, Bi kasarati man adahu. Ba a kai yamma ba sai da aka karya masa mai a katakon ƙofar gidansa saboda yawan wanda suke zuwa ziyara duba shi rashin lafiya. Da an noke an ki zuwa. To amma da aka yi ta wannan shela, aka yi ta sanarwa, kafin ka ce kafin yamma ta yi sai da aka karya masa ƙofa, katakon ƙofarsa, saboda yawan mutane cincirindo cincirindo wanda suke zuwa kawo mai ziyara ta rashin lafiya. Da an ki zuwa, ana jin kunyar bashin da ake bin sa. Wannan me yake nuna? Almathaliya, ɗabi'a mai kyau ta magabata, da ya fuskanci cewa mutane sun ɗauke masa, mutane sun guje shi saboda wani abu da ya yi musu na taimako. Ba shi taimako ne wanda ya baka, amma duk da haka sai ya ƙara musu taimako akan taimako. Ya ga ba za su iya biya ba, sai ya ce to duk ya yafe musu. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Masu afuwa akan mutane kenan, Allah yana son masu kyautatawa. Dalilin wannan sai ya ce duk a sanar ya yafe kowa wannan bashin, su ɗauka duk ba su karɓa ba. Wannan karamci da girma na Kaisu bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu ta'ala anhu. An gane ko? Sannan abu na gaba da yake nuna maka almasaliya, shi ma akwai Harunar Rashid. Ƙila ina Harunar Rashid ba'asa ila al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu 500 dinar. An san Harunar Rashid ko? An san tarihinsa. Za mu zo insha Allah irin waɗannan bayan Allah za mu dinga ɗaukar su lokaci bayan lokaci, ana ɗan bada tarihinsu. To wannan khalifa Haruna Rashid ya aika wa Imamu Malik bin Anas, Imamu Malik dai da aka sani, ya aika masa dirhami 500. Fa balaga zalika Laitha bin Sa'ad. To sai labari ya isa wa Allais bin Sa'ad cewa ga abin da Haruna Rashid khalifa ya aika wa Imam Malik, ya aika masa dirhami 500. Fa arsala ilaihi alfa dinar. Shi kuma Allaisu bin Sa'ad sai ya tura wa Imam Malik dinari 1000 maimakon 500, kuma sai ya aika masa dinari 1000. Fagadiba Haruna Rashid. To sai Haruna Rashid ya yi fushi. Wa ƙala Lillais bin Sa'ad, sai ya ce wa Laisu ɗan Sa'ad, inni a'taituhu 500, fa kaifa tu'tihi alfan wa anta ahadu afradi ra'iyati. To da ya zo shi Haruna Rashid yake cewa Laisu bin Sa'ad, yake cewa ni na ba wa Imam Malik dirhami 500, kai kuma za ka je ka ba shi dirhami 1000, alhalin kana ɗaya daga cikin wanda nake jagoranta, ma'ana kana daga cikin, a matsayina na khalifa, kana daga cikin wanda suke mabiyana, wanda nake jagoranta su, wanda ni ne shugabansu. Ta yaya ni shugaba na ba shi dirhami 500, kai kuma ka je ka ba shi 1000? Shi ne tambayar da ya masa. An gane ko? To sai ki ta ya amiral mu'min, ya amiral mu'minina, inna li min ad-dakhal kulla yawmin alfa dinar. Yace ya amiral mu'min, dalilin da yasa ka gana ba wa Imam Malik dirhami 1000, kai ka bashi 500, ba wai dan na raina ka ba ne, a'a, sai saboda a kowace rana ina da mashiga inda kuɗi yake shigo min, kullum dirhami 1000 sai ya shigo. Mutum ne mai kuɗi, dirhami 1000 a kullum sai na same shi. Akwai wata mashiga, ba wai iya mashiga kenan ba, ƙofofin da suke shigo masa na kuɗi. To akwai ƙofar da kullum dirhami 1000 sai ya shigo masa. Sai ya ce fastahayaitu an a'tiya misla Malik bin Anas aƙalla min dakhal yau. Sai ya ce sai na ji kunya a ci in ba wa Imamu Malik kwatankwacin abin da yake shigo min, ma'ana ƙasa da kai abin da yake shigo min a rana. Sai na ji kunya, ya zai kaman Imamu Malik, duk darajarsa, duk iliminsa, duk kaza ɗinsa, a ce wai in ɗauki kyautar da zan bashi ba ta kai abin da nake samu a rana ba. Dalilin da yasa kenan ya amiral mu'minin ne haka, ba idan na raina ka ba, kai Haruna Rashid ka bashi dirhami 500, ni kuma na bashi 1000. Dalili shine Imam Malik Na ji kunyar a ce na bashi kaman kwatankwacin Imam Malik da darajarsa da iliminsa, a ce wai ban bashi abin da nake samu a rana ba, in bashi ƙasa da haka. An gane ko? Wannan yana daga cikin kyautar Lais. Sannan ba wannan ba ma, aka ce wa kana Laisu la yatakallamu kulla yawmin hatta yatasaddaqa ala 360 miskinan. A Lais ya kasance baya magana in aka wayi gari a kowace rana har sai ya yi sadaka ga mutane 360. Sai yau mutum miskinai guda 360 sadaka, sannan zai buɗe baki ya magana in gari ya waye. Wanda yake me yake nuna maka masaliya? Wannan waya ku kashe ta ma. Saboda haka wannan yake nuna maka ɗabi'ar sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo baya, suna kwatanta addinin da ɗabi'un a aikace, ba a baki ba ana faɗa. Ka duba da wannan bawan Allah, a kowace rana fa, baya da abin da yawa Imam Malik, kowace rana a cewa ya buɗe baki ya fara magana, a'a, ba zai fara magana ba in gari ya waye har sai ya sallami mutum miskinai guda 360 ya yi musu sadaka, daga nan bakinsa zai buɗe ya fara iya magana. Haka muke mutanen mu ana kwatanta wannan kuwa? Mutane a dinga kwatanta wannan shine fa abin da yake addini fa. Addini ba wai ya taƙaitu a iya sallah da azumi ba da aikin hajji da umara, a'a, ko ba wannan shine kaɗai addini ba. Addini al-mu'amalat, addini shine mu'amala. Wannan kyawawan ɗabi'un da ake gani a nan suke nuna addinin mutum, da kuma me yake nuna cewa wannan bawan Allah yana kwatanta ɗabi'un musulunci. Za a gan shi yana sallah, yana azumi, yana kaza, madalla da wannan, ana sallar jam'i tare da shi, madalla. To amma sauran al-akhlaq fa, ɗabi'u na yau da kullum da kake da al'umma kake tare da su, wani irin ɗabi'u kake musu? Magabata na ƙwarai abin da yake hannunsu baya rufe musu ido, bayarwa suke Allah yana ƙara musu, bayarwa suke Allah yana ƙara musu, bazawa suke, albazu, suna bayarwa, suna bayarwa, sun ɗaukaki duniya ba a bakin komai ba. Domin bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, su a wajensu suna fifita rayuwar lahira akan ta duniya, domin lahira ita ce rayuwar da take mafi alkhairi da kuma wanzuwa, rayuwar da za ta wanzu ba karewa. Duniya shirme ce, duniya mai ruɗi ce, duk daɗewarka, duk abin da za ka yi a duniya, wata ran za a ce babu kai, babu kai. Saboda haka sadaka da taimakon al'ummar da kake ciki, abin da Allah ya hore maka kai ta bayarwa, wannan shine naka. Amma abin da ka taskace shi kake tarawa kake ajiyewa, wannan ba naka ba ne. Kana mutuwa ya zama na magada, shikenan komai naka ya tsaya. Ba magana cewa ai aikin alkhairi da wannan dukiyar ya same ka, ba kai ba kana rayu. Saboda haka ka yi lokacin da kake rayi, ka yi wa kanka gata, ka yi aikin alkhairai da wanda za ka kwanta a cikin kabarin ka ya bi ka, ka dinga samun sakamakonsa kana kwanci. Kowa yana da damar yin aikin alkhairi, ba sai wanda yake mai kuɗi ba. Muna ɗauka cewa sai mai kuɗi shine zai iya taimako ko zai iya ciyarwa da sauransu ko yin aikin alkhairi. ₦50 kake da ita ka ba da sadaka, ₦100 abinci ne zaka ba mutum a rana, mutum ɗaya ka ciyar da shi, ka ciyar da shi, iya abin da zaka iya kenan. To sai Allah ya sa maka albarka watakila fiye da wanda ya bayar mai yawa. Watakila mai yawa da ya bayar ba dan Allah ya ba, amma kai ka tsarkake niyyarka, sai Allah ya ninninka maka. Domin an ce sadakar da mutum yake bayarwa da hannunsa, komai kankanta ta, Allah yana rainanta, yana rainanta, kullum girma take ƙara yi. Kamar yadda ɗayan ku yake rainan raƙuminsa, ai masa girma an haife shi kai har sai ya girma. To haka sadakar da ka bayar fa, ₦5 ka bayar misali, to ba za ta zauna a haka ba, za ta yi ta girma, ta yi ta girma, hatta ta kuna misalal jabal al'azim, har sai ta kasance kamar misalin dutse babba. To da haka wannan shine fa ɗabi'ar fa magabata fa. Muna da awa cewa mu musulmai ne, amma ɗabi'unmu babu musulunci. Kafirai wasu daga ciki sun fi kwatantawa, sun fi wasu musulman kwatanta ɗabi'un musulunci. Domin da yawa za ka samu wani kafirin wanda ba ɗabi'arsa ba ce yana da amana.
Sannan yana da taimako, suna da taimakon junansu da son junansu da kuma ƙaunar junansu. Galibi kafirai suna da wannan, wanda ba musulmai ba. Amma wasu daga cikin musulmai babu wannan. Kullum yaƙar ɗan uwanka musulmi kake, kana neman sharrinsa da kuskurensa, kullum kana ƙoƙarin sharri ya same shi, ba taimakekeniwa, ba tausayi a tsakaninmu. Ana da'awan musulunci, ina musulunci? Ainal islam wa ainal islam ko wa nahnu wal islam? Ina muke da wannan musulunci? Musuluncin namu yana ina? To babu shi. Musulunci aiki ne, ba da'awa a baki ba. Dole a aikata waɗannan ɗabi'u da ake ji, mai hikimar da ake karatun nan, muke karanta kissa waɗannan bayan Allah don a aikata ne. Idan ba don haka ba, sai mu je mu ajiye, ba sai an karanta ba. Ba shi da wani amfani a karanta ba za a aiki da shi ba. Kana karanta kullum, ana karanta, kana ji, kana ji, wai da an tashi kuma sai ka zubar da abun, shikenan, ka karkaɗe rigar ka, ka tafi, ka manta duk da abin da aka gaya maka. Ba shine karatu ba, ba shine ilimi ba. Ilimi kullum ana karatu ana gane kuskure. Abin da nake na kuskure na gyara, kai ma kana yi na kuskure ka gyara. Wasu ɗabi'u ina jin su, ina ɗabbaƙa su, ina gyara su, a ga bambanci tsakanina da mai ilimi da mai ilimi da jahili. Kai kamar misali, kai da kake da ilimi, to a ga bambanci, kun bambanta da wanda ba shi da ilimi wajen ɗabi'unsa da mu'amalar ɗinsa da ayyukansa. Kuma wannan yake nuna, yake koya maka a cikin waɗannan abubuwan da ake karantawa, ake tsinta, ake tsinta, ake misaltawa. Sannan akwai Salahuddin mislu a'ala fit tasamuhi ma al'ada. Ga wata kissa kuma, mala yake cewa nagarta addini misali ne ƙololuwa a cikin yanda kake iya samun nasara akan maƙiya, ma'ana yanda za ka iya samun dama akan maƙiyanka har su shiga musulunci ne kyautata addininka, kyautata mu'amalarka ta musulunci. Wannan yana daga cikin misali mafi ƙololuwa da zai jawo hankali ga maƙiya da ba sa cikin musulunci, zai jawo hankali ga wanda ba musulmai ba su shiga musulunci. Shi ne zai baka misalin wannan. Wadarabal islam aura al'amthila fi tasamuhi ma al'ada. Wa min zalika, yake ta musulunci ya buga misalai wanda suke na tsantseni a cikin sauƙaƙawa ga wanda suke makiya. Daga cikin misali akwai misalin da aka wa hina ma kana Salahuddin al-Ayyubi mashiyan fi durki ko durqati Baitul Maqdis ba da an fatahaha, taqaddama ilaihi rajulun nasrani Kabiru sin. A ji da kyau, lokacin da Salahuddin al-Ayyubi, shi ma an san shi ko, a lokacin da yake tafiya a ƙasa fi durqati Baitul Maqdis, a cikin wasu hanyoyi na Baitul Maqdis, ba da an fatahaha, bayan an buɗe Baitul Maqdis, taqaddama ilaihi rajulun nasrani Kabiru sun, sai ga wani mutum ya gabato, yana towa, yana towa, yana doso shi. Mutum ne ba nasari mai girman shekaru, ma'ana tsoho. Sai ya gabato wajensa, yu'alliqu saliban zahabiyan fi raqabatihi, a lokacin yana rataye da cross na zinari a me a wuyansa, shi wannan banasari din tsoho. Wa qala lahu: ayyuhal qa'idul azim. To hikima ya masa, sai yake ta: ya kai wannan jagora mai girma, ya kai wannan kwamanda mai girma, laqad kataba lakan nasra ala a'daika, falimaza lam tu'azzibhum? Sai ya ce an rubuta maka cewa za ka yi nasara akan maƙiyanka, me yasa baka azabtar da su ba? Wali ma za lam tantaqim minhum? Me yasa baka yi fushi da su ba? Wa taf'alu ma'ahum misla ma fa'alu ma'ak, ka aikata misalin abin da ka ma'ana suka aikata a gare ka. A gane ko? Ya ce masa: ayyuhal qa'idul azim. Salahuddin al-Ayyubi, wannan ba nasara yake ce masa: ya kai wannan jagora mai girma, lallai an rubuta maka cewa za ka samu nasara akan maƙiyanka, ko ka samu nasara akan maƙiyanka.
Me yasa baka azabtar da su ba da aka buɗe wannan gari na Baitul Maqdis, an samu nasara, an buɗe ƙasa? Sannan me yasa baka yi fushi da su ba, ka ɗauki fansa a kansu? Me yasa baka aikata musu misalin abin da suka aikata a gare ka ba? Wa anta ta'lamu haqqan annahum ataw kathiran min al-fawa'i wa nahabu al-amwal wa qatalu an-nisa wal atfal war rijal hina ma fatahu Baitul Maqdis. Yace masa kuma ka san cewa gaskiya ne sun aikata abubuwa munanan ayyuka, sannan kuma sun ƙwace dukiyoyi ta hanyar ƙwata da ƙarfi, sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe mazaje lokacin da aka buɗe Baitul Maqdis. Ya gaya masa wannan, ya ce duk an aikata wannan. Faƙala lahu Salahuddin ayyuha sheikh, sai Salahuddin yake cewa ya kai wannan tsoho, inna dini yamna'uni min ta'azibi ayi insan. Yace ka sani cewa addini na na musulunci ya hana ni in azabtar da kowanne mutum. Wa damiri yamna'uni min al-intiqam, sannan zuciyata ta hana ni in yi fushi da wani, in riƙe wani a raina dan yi min wani laifi a ce na riƙe shi a raina. Walan af'ala misla ma fa'alu, ba zan aikata misalin abin da suka aikata ba. Duk wancan abubuwan da suka yi shikenan, ni dai ba zan ba. Faqala lahu sheikh, sai wannan tsohon ya ce da shi, wa hal dinukum yamna'ukum min al-intiqami min qaumin bada'ukum bil adawa wa azzabu qaumakum bi anwa'il azabi kulliha? Sai yake cewa shin addinin ku ne yake hana ku da ku riƙe wasu mutane a cikin zuciyarku, mutanen da suka fara yi muku adawa, su ne suka fara adawa da ku, sannan kuma suka azabtar da mutanenku da nau'o'in azaba baki ɗaya? Shin addinin ku na musulunci shi ya hana ku wannan? Wannan tsohon shi ya hana shi. A wai tambaye shi, musulunci shi ne ya hana ku da ku riƙe mutane a zuciyarku wanda su suka fara adawa da ku kuma suka azabtar da ku da nau'o'in azaba kala-kala baki ɗayansu? Faƙala lahu Salahuddin, sai Salahuddin yake cewa na'am, ƙwarai ku addininmu na musulunci shi ya yi mana wannan, ya hana mu wannan. Inna dinana yamna'una an naf'ala misla a'da'ina fi inadihim. Yake cewa addininmu na musulunci ya hana mu mu aikata irin misalin abin da maƙiyanmu suka aikata a cikin ƙetare iyaka. Wa ya amuruna an nakuna aufiya bi udu ma'ana bi wa'adina ko bi wu'udina. Sannan ya ce musulunci kuma yana umartar mu kasance masu cika alƙawurrukanmu da muka ɗauka. Wa an na'afuwa amman asa'a ilaina, sannan kuma mu afuwa akan wanda ya munana mana. Duk musulunci yake koya mana wannan. Wa nasfahu amman aznaba inda al-qudra, sannan mu kawo da kai akan wanda ya zunubi a lokacin da muke da ikon za mu iya ɗaukar fansa a kansa. Ya ce duk addininmu na musulunci shi mana wannan umarni. Sai yake ci faƙala sheikh, na'am addinu, na'am ma'ana ni'imar dinu dinuku. Yake cewa madalla da addini, wannan addini naku na musulunci. Wa innani alhamdulillah ala an hadani ila ma fihi khairai fi ayyami al-akhirah ko al-akhira min hazil haya. Yake cewa lalle ni na gode wa Allah akan Allah ya shiryar da ni zuwa ga mafi alkhairi a ranakuna na ƙarshe min hazil haya, a cikin wannan rayuwa ta. Ina gode wa Allah da ya kawo hanyar shiriya ta sai da na zo ma'ana kwanakin ƙarshe ƙarshe, na tsufa, na kusa mutuwa, Allah ya kawo ya kaddara shiriya ta, na gode wa Allah. Sun masa'ala, sannan sai ya tambaya ya ce wa ma za ya fa'alu man yuridu dukula fi dinikum, me zai aikata wanda yake son zai shiga addinin ku? Kaga har wannan ɗabi'un nasa da ya aikata ya janyo hankalinsa zai shiga cikin musulunci. Faqala lahu Salahuddin, sai Salahuddin yake cewa yu'minu bi anna Allah wahidu wa anna Muhammadan rasuluhu, yayi imani da cewa Allah guda ɗaya ne kuma annabi Muhammad manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yaf'alu ma amara Allah bihi wa yabta'ida amma naha Allah an, sannan ya aikata abin da Allah ya umarta a aikata, Ya nisanci abin da Allah ya hani a kansa. Fa inda zalika aslama shaykh wa hasuna islamu. To a wannan lokacin wannan tsohon banasare sai ya karɓi musulunci, kuma musuluncin sai ya kyautata. Wa aslama ma'ahu kathirun min abna'i qaumihi bi ragabatihim min tilqa'i anfusihim an imanin wa thiqa. Yake cewa kuma wasu mutane da yawa suka musulunta tare da shi daga 'ya'yan mutanensa, abna'i qaumi kenan, da kwaɗayin kansu, ma'ana min tilqa'i anfusihim kenan, da karan kansu suka musulunta, suka yi imani dalilin wancan bawan Allah. Wa inda nazar ila safaihi, ma'ana wa inda nazar ila safaihi hazal musannaf allazi bayna aidina, sanara hazihi al-khasisa fi akhlaq al-islamiyya kulliha. Yake cewa idan muka yi duba a cikin waɗannan takaddu da wannan bawan Allah ya rubuta, wannan littafi da yake gabanmu, za mu ga cewa wannan ɗabi'a, wannan siffa a cikin ɗabi'u na musulunci za a same ta baki ɗaya, wannan ɗabi'a. To kaga ala ayi hal, wannan khasisa ta huɗu, ta shida da muke magana shine wannan musulunci ko addinin musulunci fa yana kasancewa ne ta hanyar me? Aikata wannan abubuwa a aikace, tun daga alwaƙi'iyya da ake magana ko kuma almasaliya. Masaliya, dole ka misalta musulunci. Mun ji kissosin waɗannan bayan Allah, yadda suke mu'amalat ɗinsu da sauran al'umma wanda suke ƙasa da su, da wanda ba su da ilimi, da wanda suke masu rauni, suna nuna musu karamci da girma. Girma ne da kamar yadda na faɗa a baya, da karamci da ɗaukaka da daraja, wanda kake da iko a kansa kai masa afuwa. Wanda ya tabbatar da cewa kai yi maka laifi, ya ɓata maka, ya maka abin da yake ba daidai ba, sai ya ga ba kai mai komai ba. Wannan zai ƙara girmanka da darajarka a wajensa da sauran al'umma. Kamar yadda wannan bawan Allah Salahuddin Al'ayyubi ya mu'amalaci wannan banasare lokacin da ya gan shi, kaga ya dosu, ya ce, "Ya kai wannan ƙa'idul azim, lallai ka samu fatahu, ma'ana Baitul Maqdis, an buɗe Baitul Maqdis a wannan lokaci, an samu nasara, an yi komai." Ya ce kafin a buɗe wannan gari ba irin gwagwarmaya da ba a yi ba, kafirai da makiya sun kashe muku 'ya'ya da mata da maza da sauran dukiyoyi, sun ƙwace ta hanyar ƙarfi, sannan sun yi abin da suka yi. Me yasa ba za ka ɗau fansa ba a matsayinka na jagora babba, shugaba yanzu? Wancan 'yan uwan naku da aka kashe, da matanku da aka kashe, da 'ya'yanku da aka kashe, me yasa kai ba za ka rama ba? Sai ya ce, "Ya kai wannan bawan Allah tsoho, addininmu na musulunci ya hana mu wannan, ya hana na azabtar da duk wani ɗan adam, ko da waɗannan mutanen sun aikata nau'in azaba kala-kala. Ba musulunci ba. Musulunci shine afuwa wa safa, al'afu wa safa, ai afuwa. Addininmu na musulunci yana umartan mu da mu zamto masu cika alkawari, mu zamto masu afuwa akan wanda ya munana mana, mu zamto masu kau da kai akan wanda suka yi mana zunubin da muke da ikon za mu iya ɗaukar nasara ko a wannan me yake da suna fansa da kuma ɗaukar mataki a kai." To sai wannan bawan Allah a ƙarshe sai kita, "Madalla da wannan addini, addini naku na musulunci. Na gode wa Allah da Allah ya fahimtar da ni wannan addini na musulunci a ƙarshe ƙarshen rayuwata, ƙarshe ƙarshen kwanaki na." Sai ya tambaye shi, yaya, menene za a shiga musulunci? Sai ce imani da Allah ɗaya ne, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya aikata duk abin da Allah ya umarce shi ya aikata a musulunci, sannan ya hannu, ya nisanci abin da Allah ya masa hani. To wannan shine musulunci. Daga nan ya karɓi musulunci, kuma musuluncin sai ya kyau. Dalilin sa ma wasu kuma suka musulunta, ƴaƴan ƴan uwansa da sauran kuma mutane da su ma kwaɗayin kansu, saboda yanda yake ya kyautata musuluncinsa da mu'amalarsa, sai suka yi kwaɗayi, mu ma me zai hana wannan ba Allah ya shiga musulunci, mu ma mu shiga irin wannan musuluncin mana? A karan kansu da ra'ayinsu suka shiga musulunci. Wannan shine maganar da muke ta yi, Salahuddin ma'ana mislu a'ala ko matsalun a'ala fit tasamuhi ma'al a'da. Wannan shine maganar da yake maka, kyautata addininka, ka yi kyakkyawar ɗabi'a da abubuwa masu kyau a musulunci. Wannan misali ne ƙololuwa.
Da yake sauƙaƙa maka ka yi mu'amala da maƙiyanka kuma kai nasara su shiga addinin Musulunci. Wannan zai baka dama cikin sauƙi wanda suke kafirai, wanda ba musulmai ba, in kai kyautata wannan ɗabi'ar a tare da su, to wannan ɗabi'a taka za ta jawo ra'ayinsu da hankalinsu zuwa ga shiga addinin Musulunci, kamar yadda muka gani a nan. To Allah ya kai mu, za mu zo alkhasisatu sabi'a, aljaza. Allah ya kai mu sati mai zuwa kenan. Lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ni. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.